Injin yin block na ƙasa, hydrofoam kenan. Wannan zai ba ku sha'awa cewa gini da irin wannan block ɗin, wannan mashin ɗin, baka buƙatar mota, baka buƙatar wani ma mason ƙwararre. Kai kanka mai gidan ma za ka iya gini da shi, don ba abin da za ka illa ka ɗauko kana jerawa kawai kamar jeran wasan yara. Block ɗin wannan kenan, kuma za ka jera kuma ya tsaya kuma baya faɗuwa. Shi kagon shi baya faɗuwa. Ko da iska ya zo ko wani abu, kagon shi baya faɗuwa.
Samari mai maza kowa ya kama sana'a.
Sunana Muhammad Balte. Da ƙarshe zan iya cewa ni mutumin nan ne, kuma ina aiki a Federal Polytechnic Bauchi, amma kuma a sashi na gini, wato Department of Building Technology. Abin zai ɗan ba ku mamaki, na ce sashin gini, kuma gashi kun zo kun ga babu alamar gini a abin da muke yi.
Kuma abin da kuma
Yawwa, to amma in muka ci gaba da hira za ku ji da yadda ya kasance.
To, amma ranka ya daɗe, Defense, kaman da me da me da me kake kerawa ne? Na ga abubuwa daban daban. Ok, da farko menene sunan kamfani?
Eh, to sunan wannan kamfani ɗin mun sa mishi Techno Shalangwa Nigeria Limited. Nigeria Limited is a registered company with CAC. Muna da registration namu da komai da komai namu. Yawwa.
Kenan ma gwamnati ma ta san da zaman
Eh, gwamnati ta san da zama na ta CAC registration kan yana cikin database na kamfanoni da suke kasan nan.
Ta san da zaman.
Wannan haka yake.
Yawwa, to da farko kamar da me da me da me kake kerawa ne? Na ga abubuwa daban-daban, akwai injin markaɗe, akwai injin ɓaran masara, akwai injin abubuwa dai da yawa, ga su nan dai kala-kala.
Eh, to a taƙaice kamfanin da shike an established company, kuma yana da area of specialization, wato kwarewa da za mu ce kenan, a fannin kere-kere ne na injina. Kuma injin kusan zan iya cewa a yanzu haka duk wani injin da muka sani dai da mutum yake buƙata zai yi, idan ya zo, ko da ba mu da shi a nan ko kuma ba mu yi shi ba, ka gaya mana yadda injin ɗin yake da kuma yawwa yadda kake sanya aiki, ko kuma ka zo da samfur. In ka zo da samfur ka rage muna aiki. In kuma ka zo ka ce ga yadda kake son ya yi, shi kuma wannan ka ɗan ƙara muna wani aiki ne wanda za mu je mu zauna mu yi tunani, mu yi nazari, mu bincika nan, mu bincika can, mu ga ya za mu iya mu fito da wannan abun da kake so.
Gaskiya bawan Allah, na ga abubuwan, gaskiya Allah ya ma baiwa da Abubuwa da yawa ana kera, aiki kawai aiki ne.
Alhamdulillah.
To kamar yanzu misali yadda ƙasar mu Najeriya take azurta wasu ƙasashe daban. Indiya idan ga ana importing keke napep, su waye waye da waye da Waye.
Alhamdulillah. Wannan abun takaici ne. Ni kaina, kamar yadda na gaya maka, fannin karatun da na yi na fannin karatun injiniya ne na building, na gini, wanda aka sani a baka zanen gini. Har ila yau kuma ina yi, domin wannan abun na karanta. Wannan kuma wannan sashin ya zo ne kusan kamar zan ce zan iya kiran shi baiwa, abun godiya ma Ubangiji, ko ba haka ba? Sai kuma na ɗora da bincike da nake a kai. To wannan kuma ya zama mun abun takaici ne sosai, har ya sa na shiga cikin shi ma da ƙarfi. Domin ne idan ka lura nan ƙasan ana ta koke-koke na rashin aikin yi, na rashin arziki ma a ƙasa. Amma kuma ba san wani abu ba, arzikin fa muna da shi, sai dai arzikin mun kai waje ne, muna kaiwa waje ne. Domin zai ba mutane za su ji mamakin cewa Najeriya ita ke biyan matasa na ƙasar India salarinsu. Ƙwarai kuwa. To ai na san abin da ya sa na faɗa maka wannan magana, domin zai kare hankalin mutum. Ai ban nemi in buɗa shi sosai ba. Najeriya ita ce ke biyan salari na matasan India da su China.
Salary Matasan Najeriya
Suna nan zaune a gindin bishiya, ko a yi ta ihu in an zo wani hidima, a yi ta ihu kan titi da wani abubuwa. Bari Warware shi, yawwa, don wani zai mamaki ce, a'a, ya wannan zai ce Najeriya tana biyan? Yawwa. To, misali ɗaya, kamar maganar da ka fara yi na wannan keke NAPEP ɗin nan, yanzu idan muka duba keke NAPEP ɗaya ɗin nan, in aka ce a tsaya a yi shi, za ka samu aƙalla mutane sama da 10 zuwa 20 da za su zauna su yi shi. Sannan kuma inda aka ce ana buƙatan kamar guda 1000, sai ka yi 20 su 1000, kana da 200,000 kenan, ko ba haka ba? Kana 20,000 kai, ko ba haka ba? In ka ɗauki ma'aikata 20,000 domin su yi maka wannan aikin, ka isar da saƙon da aka baka, kaga ai dole za a biya su. To, abin da yake faruwa a nan, idan za mu ɗauki wato ƙididdiga na yawan keke NAPEP da wannan Bajaj mashin ɗin nan, Boxer, da mashin roba roba ɗin nan da ake, in za a ɗauki ƙididdigar su, na san in na ce an shigo da su a ƙasar nan guda miliyan 50, ban yi gaskiya ba, don ya wuce wannan. Ita kanta ƙasar in an ce ta kawo adadi jimillar abubuwan da ta shigo da shi a ɗan tazaran shekara 5 ko 10, bai tsamar ƙasan za ta iya bayarwa ba. To ai mu sani cewa fa ba kyauta ake yi a can ba. Kamfani ne ba aka kafa a China, kamfani aka kafa a India, kamfani aka kafa a Japan, kuma ma'aikata ake ɗauka, kuma sai ka biya kuɗin keke a kawo ma keke. In ka biya su kuɗin keke, su su biya ma'aikatansu. Ashe kaga indirectly mu muke biyan waɗannan ma'aikatan can wurin kenan.
To ai mu da mun yi tunanin iya nan ƙasan ne kawai da iya Indiya ne ko kuma China su ne kawai su yi.
A A keke su nawa kuma an yi su a wurare daban-daban.
Najeriya da ke
A nan wurin, bisa haƙiƙanin gaskiya, idan aka kawo keke NAPEP a nan, a nan za a yi keke NAPEP. Illa sai dai mu ce kawai ainihin blow engine ɗinta ita kaɗai ne, shine watakila dole mu kawo shi a wani wuri. Dalili, ko kamfanin da kake gani, a'a, kamfanin Marsandi, kamfanin Honda, kamfanin Toyota da waɗannan abubuwan nan, za ka samu ita kamfanin ga abin da take tana da model ɗinta, ta zauna ta sarrafa yanayin yadda jikin motan zai zama da komai nata, abin da muke kira patenting. Ta yi patenting, ya zama nata ne. To za ta iya kuma duba su waye ne ƙwararru a masu yin blow engine, yawwa, su waye ƙwararru a masu yin gearbox.
Kana nufin kamfanin abubuwa da yawa, ba wai su suke complete?
Ba su suke completely ba, gaba ɗaya kowane kamfani, ko Marsandi wanda aka san ta yi suna, dole, yawwa, ai za shi ilimi wato yana da faɗi, yana da faɗi sosai, yawa. Kuma ba za ka taɓa samun mutum da aka ce ya samu duk wannan ilimin gabaki ɗaya haɗa wuri ɗaya, ko da ma an samu, ba zai iya ba da su gabaki ɗaya lokaci ba. Wannan al'amari ne na Ubangiji, amma sai Allah ya rarraba mu kowa. To amma inda za a tsaya a duba sosai a ciki, sai a ga cewa duk abubuwan nan da ake yi a waje ba ma bukatunsa. Muna da mata Najeriya fa a yanzu a hasashe mun kai miliyan 200. Yau ɗin nan idan aka ce fartanya kawai, fartanya kawai zan kera in sai da shi ₦100, kowa a Najeriya sai wannan fartanya, nawa kuke jin zan samu? Fartanya fa kawai kuɗi ne sosai. Saboda haka wani abu ne ƙwarai kuwa, in yau aka ce in kera fatanya guda miliyan 1, ban isa in yi shi ni kaɗai ba. Duk ƙoƙari na, duk fasaha, duk abu, ban isa in yi ba. Dole in nemo mutane. Kaga duk wanda zai zo dole zai samu a kai, ko ba haka ba? Idan aka ce yanzu alal misali kamfanin keke NAPEP ana yin shi a nan, ko da body ne, ya zama kawai Najeriya kawai injin ɗaya take zuwa. Ai keke NAPEP tana zuwa ne a akwati, ai ba haka take zuwa ba, takan zuwa akwati. Yanzu a nan yaran ne ke haɗa shi tak kamar yadda ka san assembly line.
Najeriya ake haɗa ta ne kai na an haɗa.
Su Bajaj ɗin nan, su mashin roba roba, duk akwati suke zuwa. Idan aka zo su wani, yanzu ka ga matasan mu suna da wannan fika na haɗa wannan abubuwa. Yanzu kera wannan ko ai shi ne zama wani abu, illa kawai a kawo injin ɗin daga nan. A nan ƙasar ma akwai kamfani da na sani sukan yi blow engine ɗin. So ka ga ba buƙatar wani fita waje.
Yanzu wani kira da aka yi wa gwamnatin Gwamnatin akan tallafi wa irin ire-iren ku masu wannan kere.
To. To, alhamdulillah, wato Eh, wato gwamnati a kira ne da kowa yakan yi, gwamnati ta zo, gwamnati ta zo, amma wani abu da mu fahimta ba da na tsaya na lura sosai shine gwamnati tana da abubuwa da yawa a kanta, abubuwan da wani lokaci yakan janyo mata tunanin ta tafi ta gefe guda, sannan haɗe da kuma sirri yana ciki.
Ce gwamnati ta shiga lamarin.
To amma idan muka duba, muna buƙatan duk kowa da ka gani ɗan adam a duk faɗin duniyar nan yana buƙatar jin daɗi, yana buƙatar kwanciyar hankali, yana buƙatar ya ga ya samu abin yi. To abin da gwamnatinmu ya kamata ta yi kenan shine ire-iren waɗannan wurare haka ɗin nan ba komai ba ne. Wani lokaci ma ba ma buƙatan a ce a zo a ba mu kuɗi. A'a, ni an same ni aka ce me nake so, ina son gwamnati ta bani kuɗi ne? Sai na ce a'a, gwamnati ta ban kuɗi, tunanina ma ba zai tafi ta inda nake son ya tafi ba, don zan fara tunanin yanzu me zan yi, me zan yi, me zan yi, me zan yi. Wannan kuɗi kafin hankara ya lalace kwata-kwata. Yanzu wani ta zo ta ce ta ban miliyan 5, ta ban miliyan 10, kafin in gama tsara abin da nake so zan kashe miliyan 10 ne. Amma me gwamnati za ta yi min? Sai ta zo ta ga me nake yi. Ɗaya, alal misali, yanzu kaga a nan wurin muna injin abin nan, wato bugu kamar na shinkafa, na masara, waken suya, alkama, kusan duk abubuwan da ake bugu da lokacin girbi a nan ana mukan yi su. Mukan yi injin na block haka, mun ga wani a nan haka muna kan kera shi, ga wanda aka kera shi a can. A nan wurin mukan yi injin. Yanzu haka kun zo kun same ni, wannan ina yin power tiller ne. Power tiller kuma na huɗa ne, huɗa maimakon a ce an ɗora ma shanu garma ya yi huɗa, wannan ba ka ɗora masa injin ne kai. Shanu duk ƙarfin shanu, duk girman shanu, inda ya hantsi ɗaya ya gaji. Inda ya kai ƙarfe 10, wani ba zai kai 10 ba, ya gaji, shi ma mai rai ne, dole ya samu hutu. To kaga shi kanshi yana jawo koma baya manoma. To amma yanzu a ce gwamnati ta zo ta ce, ah, to wannan kayi power tiller kamar wannan muna son, kuma muna da manoma a nan jiha, kamar alal misali Bauchi, muna da manoma sun kai mu ce 100,000. Yaya za a yi? Muna son ka yi muna wannan power tiller ɗin nan kamar guda 500. Ka fahimta ko? To ai a cikin mu ɗauka alal misali akan kowane power tiller ɗaya zan samu a ce riban 20,000 na in kai 20,000 so 500, nawa na samu? Kaga kuma na samu ba tare da wani abu, kuma na yi aiki, kuma aikin nan guda 500 ba zan kaɗai ba, dole in nemo ma'aikata matasa kuma masu jini a jika, wanda ya ɗauki wannan za mu iya aiki daga safe har dare. In na ga dama in yi shift, a yi shift, a ce akwai waɗanda za su yi daga safe zuwa rana, wasu daga rana zuwa yamma, da wasu daga dare gari ya waye, domin mu cimma abin da muke son mu. Haka fa ake ba a ƙasashen waje, haka ake yi. Kaga India ɗin nan, wannan ka je kamfanin keke NAPEP, babu lokacin da zaka je ka ga an kulle, ba kowa, an tafi gida kwanciya, babu. Aiki ake yi, awa 8 8 kawai suka yi. Ka zo ka yi 8 ɗinka da safe ka tafi, wani su zo 8 da biyu su tafi, wasu zo 8 na dare su tafi. Su sai ka samu production ake yi kawai, domin me? Sun ga demand, akwai inda akwai demand, yawwa, dole kuma sun mutum demand. To kaga in aka yi wannan abun, matasa na da ake jin za a ɗauka, aka samu irin wurare kamar wannan, a ce a gari ko kuma a arewa, duk wani jihar arewa tana da ire-iren haka kamar guda biyar ko 10, sannan kowane ta ɗauki ma'aikata 50 zuwa 100, ai insha Allahu za mu samu sauƙi a rayuwa. Ba komai ya kawo wannan tashin hankali da muke gani ba wallahi illa rashin aikin yi. To mutum ka zauna a gindin bishiya baka komai, wani ya kawo maka wani tunani.
Ranka ya ɗaya, matasan mu sun ta'allaka, su kawai dai su yi karatu, suna jiran, sun ajiye kwali, suna jiran a ba su aikin gwamnati.
Alhamdulillah.
Suna ofis suna rubutu kaɗan, suna jawo kuɗin al'umma da yawa.
Gaskiya na Ai na ji daɗin da kai wannan tambayan.
Wani kira da ka yi wa irin waɗannan matasan?
Na farko bari in fara faɗa, na sha faɗa domin ni malami ne, kuma nikan gaya ma ɗalibai na, na ce karatu yana da amfani, yana da amfani gaya, don ko za ka yi wani Sana'a na ƙere-ƙere, ilimi ɗin yana da amfani ko don mu'amala da mutane. Saboda haka yana da amfani, amma su sani cewa samun aiki babu. Zan sake faɗa maka ana, duk wani gwamnati a faɗin duniya da za ta zo ta ce za ta ba ma mutanen ƙasanta aiki, wannan gwamnatin ba gaskiya take faɗa ba.
Wai kana nufin ba iya gwamnatin Najeriya ba ne?
Ba na Najeriya ba, gabaki ɗaya, ba gwamnatin Duk duniya zan iya faɗa, bai fi a ce ɗaya biyu.
Duniya.
To in aka samu ɓangaren ka za a ce gaba ɗaya ko yawwa. Dalili ko bari in baka misali. Ai wato mutum in kai magana sai ka ɗan kawo hujjan me yasa ka faɗi haka, don zan iya barin magana ka a ce wani ya ce san ƙarya nake, ko ba haka ba? To dalilin da na faɗi haka shine cewa yanzu a Najeriya ɗin nan da muke, muna da jami'o'i, jami'a, university kenan ko, sama da 130. Wannan jami'a kenan. Muna da polytechnics, wato wajen kimiyya da fasaha kenan ko, muna da su na ƙasa da muke ba maka wannan sun kai 50, banda na jihohi, state polytechnics. Kusan kuma kowane state, kowane jiha a Najeriya tana da polytechnic nata. Kaga 36 kenan. In ka ɗora kan 50, 86 kenan. Wannan a ƙasa nake faɗa, don aka ɗauki ainihin statistic ɗin ya fi haka. Muna da colleges of education a Najeriya, su ma su kai 100, banda waɗansu ƙananan ƙananan institutions haka, higher institutions. To mu ɗauka dukkan mu yi musu jimilla ga baki ɗaya, muna da guda 250. Kuma wannan 250 ɗin a ce kowane shekara ake yaye ɗalibai, kowane shekara ne, kowane shekara a ɗauki 5,000 kawai. Akwai jami'a guda ɗaya a Najeriya ta kan yaye sama da 20,000
Shekara.
Duk shekara za ta yaye wani. To yawo, amma mu ɗauka 250 ɗin nan suna yaye 4,000 ma kawai, mu ji daɗin lissafi, ka gane? To 4,000 so 250, kana faɗan wajen miliyan 1 ne da wani abu, ka gane ko? To ka ɗauki miliyan 1 ɗin na ɗauka ma miliyan 1, ka raba shi gida 36, sai ka samu sama da 25,000.
50,000.
Mu ci 25 ma. To sai ka zo a Bauchi nan a ce ga matasa ko kuma ɗalibai sun gama karatu 25,000, a ba su aiki, zai yi? Eh, kuma karka manta, suna gama shekara ɗaya wasu za su fito fa.
Wasu za su
Ku sake ba su aiki. Ana gama wannan shekarar wasu za su zo, ku ba su aiki. Zai yi? Ba zai yiwu ba. In wani wanda ƙasashen da suka ci gaba, industrialized countries kenan, ko kuma true industrialization, wato kamfanoni, kamfani kawai, wannan industrialization shine zai iya ba kowa aikin. Wato an buɗe kamfani ko za a lokacin ma za ka ga ana guje-guje, kowane kamfani zai je ya samu ma'aikata domin akwai demand. Kuma Najeriya, kamar da ake cewa giant of Africa ɗin nan, ba ƙarya ba ne, amma ko giant ne da ko tana bacci ne ko ya ne ba a sani ba. Kuma ga san mai bacci da ƙarfin sa ba shi ta ne, ko ba haka ba? Miliyan 100 ba ƙaramin ƙasa ba, ƙaramin mutane ba ne, kuma za mu iya riƙe Afirka kaf.
Yanzu idan na fahimce ka, yadda ba yadda kuke kera wa'annan abubuwan, ko ba ka ba ne, ba gwamnati za ta na ba ku irin contract ku kera abubuwa da dama, ko ba ka ba ne, matasa suna shigowa ana damawa da su?
Na. Kwarai ko.
Ko ba ka ba ne, kowa dai iya samu.
Kowa zai samu abin yi.
Ka zauna ka bi layi a ma'aikata kaza, ka yi kaza, ka yi kaza.
Ai na gaya ma
Kuɗi ka ba mu wani honorable ya nima ma aiki, ya ci kuɗin ma.
Bai nema ma aiki ba.
Ya ka zuwa ƙofar gidan system.
To ka gani, to ai a ƙwarai kuwa wannan maganan haka yake, gaskiya ne. Wato a hankali dai al'ummar Najeriya za su fara fahimtar muhimmancin ire-iren waɗannan abubuwa. Kuma abin da ba mu sani ba, mu daina gaggawa. Wato matsalar na ƙasar na gaggawa ne. Yanzu a nan ni kaɗai ne muke yin wannan, sai yara na. Inda yaran nan muka yi kamar shekara 2, 3, za su fahimci wani abu. Don zan iya ga maka akwai yaran da na yayi za su fahimci wani abu, ko da ba gaba ki da sun fahimci wani abu, su ma za su je wani wuri su kafa. In suka kafa za su ɗibi wasu. Kaga abin da muke kira geometric progression kenan. Ɗaya ya zama biyu, biyu sun zama huɗu, huɗu sun zama takwas, takwas 16, haka zai ta buɗewa.
Kafin an kare ko ina a ƙasar nan. So a hankali za a yi ta, amma fa in baka tashi tafiya ba, gashi daga nan zuwa bakin gate ɗin wannan kamfanin bai wuce mita 20 ba, ko ba haka ba? Wanda za ka yi shi cikin minti 1, kana tafiya ma da nishaɗi, za ka kai bakin a minti 1. Amma fa in ka zauna har washe gari, in ba kana zaune a nan, ba za ka kai gate ɗin nan. To matsalar kenan, muna son mu je can, amma kuma mun zauna, in ba mu tashi ba, ba za mu je ba. So kira dai ga gwamnati ta duba, banda gwamnati, hatta masu hannu da shuni da ake cewa, yawwa, za su yi investing a ciki. Yanzu na alal misali, na ce ina yin power tiller ɗin nan, kuma mun san yanzu ƙasar nan an koma gona, kowa shiga noma, kowa shiga noma. Wane kana wannan power tiller ɗin nan, ya yake, ya efficiency ɗin shi yake? An gwada an ga yana yi. To wani tijara da kai, kana da fasahar, ni ina da kuɗi, ya za a yi haɗaka? Kai ka samu alheri, ni ma na samu alheri a jikin al'umma. To haka za a yi. Muke maka gwamnati abubuwa sun mata yawa ba da a ce kowa da kowa.
Wayancan ƙasashen ba wai iya gwamnati.
Ba iya gwamnati ba, wayo, sosai kwai, sosai ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, su suke shiga ciki, sukan yi abubuwa a dama da su. Kowa na neman kuɗi ne.
Iya zuwa Dubai kawai.
Yawowa ya dai su je can, aje can, aje can. A nan misali, ka yanzu ga wata power tiller a can, in ka ɗauka ba ta a can, daga China aka kawo ta, damina ɗaya ta kawai ta lalace, ta kasa gyaruwa, ba yadda za a yi. Ka gane, yanzu an kawo ta a nan, a nan haka za mu gyara. In ka fita waje akwai wata reaper na yankan shinkafa, kuma duk a nan mukan yi su. So kaga ashe idan muka zauna, zai iya yiwuwa da farko namu din ma not be too perfect, amma yau kai ɗaya, gobe kai biyu, jibi kai uku, kafin a ankara kai ma ka zama perfect. Yawwa, kamar yadda ya ai, yawwa.
Gaskiya mun gode da wannan.
Kuma na ji daɗi.
Najeriya za ta shiga lamarin.
Ta Allah ya samu dace.
Insha.